Labarin da zamu fara da shi a yau za ku iya jin shi kamar abin dariya. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana cewa 'yan wata ƙasa da ake kira Papua Guinea su ne suka yayyanka kawunsa gunduwa-gunduwa suka cinye naman shi ɗanye. Ya bayyana haka ne a wata ziyara da ya kai ƙasar Pennsylvania domin tunawa da sojojin da suka fafata a yaƙin duniya na biyu. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya yi gargaɗin cewa idan har Putin ya yi nasara a yaƙin da suke fafata a tsakaninsu, to babu shakka hakan zai iya sandiyar barkewar yaƙin duniya na uku. Wasu ƙungiyoyin 'yan kishin ƙasa na ƙasar Haiti sun haɗe kansu sun rangama zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka buƙaci majalisar ta tirsasa a ƙasar Faransa ta biya su kuɗaɗen da ta sata a wurin su kusan shekaru 200 da suka gabata. A yanzu dai kuɗin za su tayar ma kimanin dala biliyan 150 zuwa biliyan 200. Kazalika za ku cewa a nan gida Najeriya, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ƙarin kacibus da wata sabuwar korar a wata mazaɓar tasa da ke jihar ta Kano. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A gurguje masu kallo na, na lura cewa mafi yawancin masu bibiyar shirye-shiryen mu ba su yi mana subscribe a YouTube ba, sannan kuma ba su yi mana follow a Facebook ba. Idan har kuna jin daɗin shirye-shiryen mu, ya kamata a ce kawai yanzu kun mana subscribe sannan kun mana follow. Idan kuna kallon mu daga YouTube, ku danna mana ja alamar subscribe da ke kasan wannan bidiyon domin ya subscribe, ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki sabon bidiyo za ka kasance mutum na farko da za a fara sanarwa. Haka zalika akan Facebook da TikTok. Shugabannin ƙasashen duniya a koda yaushe idan za su furta waɗansu kalamai sukan tauna su, domin ba kansu kaɗai suke wakilta ba, suna wakilta al'ummar ƙasa ne gabaki ɗaya. Kuskure kaɗan idan suka yi a kalaman nasu zai iya jawo musu zagi ko kuma abin ya wuce haka. Sai dai kamar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ba shi da masaniya akan hakan, ko kuma ce ya manta da shi wakilin jama'a ne. A satin da ya gabata ya kai ziyara bikin tunawa da yaƙin duniya na biyu da aka gudana a ƙasar Pennsylvania. Wannan biki an sadaukar da shi ga sojojin da suka rasa rayukansu a wannan yaƙi. Daga cikin sojojin akwai kawun Joe Biden mai suna Ambrose J. Finnegan. Ya mutu ne yayin da yake fafata yaƙi a yankin Pacific. Akan yadda mutuwar tasa ta kasance kuma, bara ku ji daga bakin ɗan ƙanwarsa.
Flew those single engine planes.
Suna tsakar tafiya a cikin irin jirgin nan mai inji ɗaya, sai aka harbo jirgin nasu a filin daga a daidai wani yanki da ake kira Papua New Guinea. A lokacin akwai irin mutanen nan masu cin naman mutum. Ba a gano kawo kawuna ba saboda sun cinye naman shi.
In that part of New Guinea.
Biden ya ce kawunsa na tsakar tafiya a cikin jirgi sai aka harbo jirgin ya faɗo a wannan yanki. Mutanen yankin da ke cin naman mutum, waɗanda ake kira da cannibals a turance, suka ɗauke kawunsa suka yi farfesu da shi. Waɗannan kalamai na Biden dai ba a san da za a kira su ba. Abin dariya, abin haushi ko kuma tatsuniya. Hakika tarihi ya nuna mana cewa a Papua New Guinea akwai masu cin naman mutum kuma har yanzu suna nan, ba wai don ba su waye ba ko kuma don rashin abinci. A'a, suna yin haka ne a matsayin al'ada. Sukan cinye naman mamatansu maimakon su kama mutum da ransa su kashe kamar yadda suke yi a baya. Amma bari mu dawo kan mutuwar kawun Joe Biden. Idan har Biden ƙarya yake akan mutuwar kawunsa, to ta ne kawun nasa ya mutu? Hakika dai tun a wannan lokaci gwamnatin ƙasar Amurka ta faɗi ta yadda kawun nasa ya mutu. Gwamnatin ƙasar Amurka ta saki wasu bayanai da ke cewa kawun nasa na tsakar tafiya a cikin jirgin sama ƙasa-ƙasa da gajimare a wannan yanki na Pacific. Sai injin sa ya samu matsala inda hancin jirgin ya doshi ruwa. Bayan jirgin ya yi haɗari, mutane uku daga cikin jirgin suka rasa rayukansu. A cikin waɗannan mutane uku akwai kawun Joe Biden a ciki. An gano gawakin gabaki ɗaya wanda suka rasa rayukansu, sai ta kawun Joe Biden ita kaɗai ce ba iya ganuwa ba. Amma dai wannan bayani bai ambaci sunayen masu cin mutane ba. Haka ke nufin cewa Joe Biden ya yi ƙarya akan abubuwa biyu. Joe Biden ya ce harbo jirgin kawunsa akai, alhalin injin su ne ya samu matsala. Joe Biden ya ce cinye kawunsa akai, alhalin kuma gawarsa ce kawai ba a iya ganowa ba. Ma'ana dai kalaman Joe Biden zallar tatsuniya ce irin ta kakanni da jikoki. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da Joe Biden yake sakin layi idan yana zance. Yayi kala-kala a baya. Ya ambaci sunayen shugabannin ƙasashen duniya da dama ba daidai ba. Sunayen yankuna, kai ta kwanakin wata ma ba su tsira ba. Ku saurari yadda ya kira sunan shugaban ƙasar Faransa Macron da Mitterrand, yadda ya manta da sarauniyar Ingila Elizabeth ta mutu, yadda ya kira yankin Rafa na zirin Gaza da Haifa, kwaba dai kala-kala. Inda na zauna na ce Amerika ta dawo da ƙarfinta. Mitterrand na ƙasar Jamus, wai na ƙasar Faransa, ya ce da ni, shin na tsawon wani lokaci ne muka dawo?
How long you back for?
Allah ya taimaki sarauniya. Ku zaɓe ni, ina cikin ƙarni na 20, wai na 21.
21st century.
Kuma na gaya wa Isra'ila kada ta sake ta shiga Haifa. Na san wasu daga cikin masu kallo na za su iya cewa ai dan adam yakan yi hakan lokaci zuwa lokaci. Sai dai wata matsala guda. Joe Biden hakika dan adam ne kamar kowa, sai dai kuma ya bambanta da sauran jama'a.
Wakili ne na ƙasar da suke kira mafi ƙarfin iko a faɗin duniya, kuma a tafin hannunsa ne manya-manyan yaƙe-yaƙen duniya suke. Sannan shi kwaɓa ta safa ba lokaci zuwa lokaci bane, a koda yaushe kwaɓa ta yake yi. Hakan dai zai iya jawo masa matsala a siyasance, musamman ma idan aka yi la'akari da sabuwar kwaɓar da ya yi, kamar cin fuska ne ga al'umma da shugabannin ƙasar Papua New Guinea. Duk da an san cewa tarihin su ne cin mutane, amma bai dace ba Joe Biden ya fito bainar duniya ya ambaci cewa ai sun cinye mai kawunsa. Kuma ko shakka babu waɗannan kalamai na Biden ba zai ma shugabannin ƙasar daɗi ba. Sannan hakan zai iya jawo masa matsala a takarar da yake yi na shugaban ƙasa. Da yawa daga cikin mazaɓan ƙasar sun fara nuna shakku a kansa. Bugu da ƙari, wani bincike da aka yi akan lafiyarsa a kwanakin baya ya nuna cewa kwakwalwarsa ta samu matsala, ga kuma tsufa. Wasu dai sa ce an yi suya da kawun Joe Biden. Yanzu kun bara mu koma kan yaƙin Ukraine da ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya yi gargaɗi akan irin abin da nasarar Putin a wannan yaƙi za ta haifar. Asali ma ya ce hakan zai iya haifar da yaƙin duniya na uku idan har ƙasar Rasha ta ci galaba akan ƙasar Ukraine. Ya kuma buƙaci majalisar dokokin ƙasar Amurka da ta amince da basu kuɗaɗen tallafin da aka yi niyyar basu a baya, dala biliyan 60. Kakakin majalisar dokokin ƙasar ta Amurka Mike Johnson ya sanar da kawo buƙatar baiwa ƙasar Ukraine dala biliyan 60 zuwa majalisar domin a kaɗa ƙuri'a. Kuma haka aka yi a ranar Juma'a da gabata an kaɗa ƙuri'a. Majalisar ta amince da baiwa ƙasar Ukraine, Isra'ila, Taiwan da sauran ƙawayenta tallafin dala biliyan 95. Netanyahu da Zelensky sun fito sun yi godiya. Sannan Zelensky ya ƙara da cewa garkuwar tsaron duniya na fuskantar barazana idan har aka gaza kare ƙasar tashi. Zelensky ya bayyana cewa idan har ƙasar Rasha ta yi nasara a kansa a wannan yaƙi, ba iya nan za ta tsaya ba, za ta iya haurawa kan sauran ƙasashen da suke mambobi na ƙungiyar NATO a yankin. Kuma hakan zai iya zamowa silar ɓarkewar yaƙin duniya na uku. Sai dai ƙasar Rasha ta fito ta yi watsi da kalamansa, sannan ta kira shi da matsoraci. Hasali ma a satin da ya gabata ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya yi watsi da waɗannan zarge-zarge da ke cewa Moscow za ta iya kai hari kan ƙasashen gabashin Turai, ya kuma kira hakan da shirme. A yayin da kira-kiran kare ƙasar Ukraine ke ƙara kaimi a majalisar dokokin ƙasar Amurka. Tun kafin a zantar da wannan tallafi dai, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce yana matuƙar goyon bayan ba da tallafin ga ƙasar Ukraine. Hasali ma shi ya kawo buƙatar ga majalisar. Bayan jam'iyyar adawa a majalisar ta ƙi zantar da wannan buƙata na tsawon watanni, sai a ranar Juma'a ne suka amince. Ƙasar Ukraine dai gabaki ɗaya ta dogara ne da makamai da kuɗaɗen da ke samu na ƙasashen yamma. Duk da cewa suna buƙatar wannan tallafi, Rasha ta riga da ta ci galaba a wannan yaƙi a wasu manyan birane na ƙasar Ukraine din. Rundunar sojin ƙasar ta Ukraine sun ce suna ci gaba da samun ƙanƙancewar soji a filin daga. Wasu an kashe, wasu kuma an nakasa, har ta kai ga sun fara guduwa da kansu daga yankunan nasu. A watan Fabrairun da ya gabata, sojojin ƙasar Ukraine sun gudu daga wani gari da ake kira Avdiivka bayan sun fafata da sojojin ƙasar Rasha. Sannan a ranar Talata ta gabata, kimanin mutane 18 ne suka rasa rayukansu bayan wani hari da ƙasar Rasha ta kai zuwa wani gari da ake kira Chernihiv da ke arewacin ƙasar Ukraine. A ranar Laraba kuma, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya yi kira ga ƙawayen Ukraine na yankin da su ƙara ƙaimi wajen tallafawa Ukraine domin ta yi nasara akan ƙasar Rasha. Ya gana da ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine Dmytro Kuleba bayan wani taron ƙungiyar G7 da ya gudana a ƙasar Italiya.
This moment.
Wannan lokaci ne na gaggawa ga duk ƙawaye da magoya bayan ƙasar Ukraine da su ƙara ƙaimi domin taimaka Ukraine ɗin da abin da za su iya don ta yi galaba akan ƙasar Rasha. Idan har muka ƙyale Putin ya ci gaba da munanan ayyukansa, mun san cewa ba iya ƙasar Ukraine zai tsaya ba. Za mu iya tsinkayar cewa zai ci gaba da mamayar sani a yankin. Hakan kuma zai haifar da yaƙin duniya, domin mu ma ba za mu zauna muna kallo ba.
And we will have a world of conflict.
Babban jami'in diplomasiyar ƙungiyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya bayyana cewa ya zama dole ƙasashen Turai su tura makaman kare kai zuwa ƙasar Ukraine, ba wai su ci gaba dogaro da ƙasar Amurka ba.
But not only the US.
Ba wai iya ƙasar Amurka ba. Ba za mu ci gaba da dogaro da ƙasar Amurka ba, mu ma ya kamata mu taɓuka wani abu. Mu daina cewa ai Amurka za ta yi. Dole ne mu ma mu tashi mu yi. Muna da makaman kare kai masu yawa da makamai masu linzami. Ya zama dole mu ɗebo su mu aika wa ƙasar Ukraine. Ina da tabbacin za mu iya hakan kuma cikin sauri.
But we have to be done quickly.
Chancellor na ƙasar Jamus Olaf Scholz shi ma buƙaci shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai da su bi sahun Joseph Borrell domin a tura waɗannan makamai zuwa ga ƙasar Ukraine ɗin. Ƙasar Rasha na ci gaba da rura wutar rikicin yaƙi kuma da fin ƙarfi. Mun san cewa ya zama dole mu yi fiye da abin da muka yi wa ƙasar Ukraine a baya. Dangane da makaman kare kai da dai sauransu, ƙasar Jamus ta riga da ta tura guda biyu. Za kuma mu ƙara tura wasu nan ba da jimawa ba. Shugaban ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg shi ma ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su buɗe asusun su ɗebo kuɗi domin a taimaka wa ƙasar Ukraine. A farkon wannan shekara ta 2024, mambobin ƙungiyar sun yi alƙawari ƙara hannu wajen samar da alburusai ga sojojin ƙasar Ukraine ɗin. Sai dai kuma a yanzu sun gaza. Abin da suke bayarwa yana gaza buƙatar ta ƙasar Ukraine. Labarinmu na gaba kuma akan wata ƙasa ce da ake kira Haiti. Na san da yawan ku kun santa, wasu kuma ba su santa ba. Ƙasar da ita tafi kowace ƙasa talauci a yankin Caribbean. Sannan ta kasance gida ga manyan 'yan daba. A kwanan ne ma suka tirsasa wa Prime Minister su ya sauka da kan karagar mulki. Ƙasar dai ta kasance cikin tashin hankali tun daga lokacin da suka samu 'yancin kai a shekarar 1804. A maganar da ake yi dai, wasu ƙungiyoyin masu kishin ƙasar sun yi gangami zuwa birnin Geneva na ƙasar Switzerland Domin neman wa kansu adalci, inda suka buƙaci ƙasar Faransa ta biya kuɗaɗen da ta satar musu kusan shekaru 200 da suka gabata. Wasu kuɗaɗe ne da suka biya a musayar samun 'yancin kai. Shin ko kun taɓa jin wata kalmar Turanci wai ita war reparation? Idan ba ku taɓa ji ba, ku karkaɗa kunnen ku gyara zama. War reparation dai kamar wata irin yarjejeniya ce da ake kullawa tsakanin ƙasashe biyu da suka gwabza yaƙi. A wannan yarjejeniya, wadda aka ci galaba a kanta za ta riƙa biyan wasu kuɗaɗe ga wadda ta yi nasara. An sha yin hakan a zamanin baya. Ƙasar Jamus ta biya irin waɗannan kuɗaɗe ga ƙawayenta bayan yaƙin duniya na biyu. Haka zalika ta faru a yaƙin duniya na farko. Ƙasar Faransa ta biya irin waɗannan kuɗaɗe ga ƙasar Birtaniya bayan sun yi nasara akan Napoleon. Wannan wani irin kasuwanci ne da waɗanda suka yi nasara a yaƙi kaɗai ke cin riba. To irin hakan da ita ta faru da ƙasar Haiti. Shi yasa suka kasance cikin baƙar wahala na tsawon shekaru 200. Haiti na zaune ne akan wani tsibiri a tekun Caribbean. Amma mai rabin wannan tsibiri, wata ƙasa da ake kira Dominica, ita ma ta mamaye rabin tsibirin. Wannan ƙasa ta Dominica ta ninka Haiti kuɗi kusan sau 10. Faransa ita ta jefa ƙasar Haiti halin da take ciki a yanzu. Haiti dai ta kasance ƙarƙashin mulkin mallakar ƙasar Faransa zamanin baya. A lokacin ana kiranta da Saint Dominic. A wannan lokaci ƙasar Faransa ta cika gonakin ƙasar tab da noman rake, sannan ta tarsasawa bayi noma a wannan gonaki. A shekarar 1789 kusan kaso 70 ne ƙasar gabaki ɗansu bayi ne, kaso 30 ne kaɗai suka sha. Hakan yasa bayan suka buɗe idanunsu suka tashi domin ƙwatar 'yanci. Bayan sun kwashe tsawon shekaru 10 suna gwabza yaƙi, a ƙarshe ƙasar Haiti ta samu nasara, ko kuma in ce ta samu 'yancin kai a shekarar 1804. Ƙasar Faransa ta tattara inata inata ta ƙara gaba. Sai dai mun san ƙasar Faransa duk idan ta yi mulkin mallaka a ƙasa, to fa sai ta dawo. Haka kuma ya faru da ƙasar Haiti. Ta dawo a shekarar 1825. A wani lokaci sun dawo da ƙarfinsu da makamai kala-kala, hakan ya razana mutanen ƙasar Haiti. Sai ƙasar Faransa ta zaunar da su ta ba su zaɓi: ko su ci gaba da musu mulkin mallaka ko kuma su sai 'yancinsu da kuɗi. A wani lokaci ƙasar Faransa ta buƙaci Haiti ta biya ta franc miliyan 150. A kunnen ku na san za ku ji kuɗin kamar bayawa. Waɗannan kuɗaɗe ba ƙanana ba ne, maƙudan kuɗaɗe ne, kuma ƙasar Haiti ba ta san ta ina za ta fara neman su ba saboda ba ta da su. A dalilin haka gwamnatin mulkin mallakar ƙasar Faransa ta tursasa wa ƙasar Haiti karɓo bashi daga gurin bankunan su na Faransa. Kar ka ji wani rainin hankali. Ku sa mutane su karɓo bashi daga bankunan ku, sannan su zo su biya ku. Bayan haka kuma za a ƙara musu kuɗin ruwa. Haka dai ƙasar Haiti ta ci gaba da karɓar wannan kuɗaɗe daga bankunan ƙasar Faransa, tana biyan gwamnatin mulkin mallakar ƙasar Faransa na tsawon shekaru 122. Biya na ƙarshe da ta yi shine wanda ta yi a shekarar 1947. A nan ne ƙasar Faransa ta saka musu mara. Amma kuma ba iya nan labarin ya tsaya ba, domin ƙasar Haiti ta ci gaba da biyan waɗannan kuɗaɗe amma ga ƙasar Amurka, domin su ma sun musu mulkin mallaka, abin da ya karɓa karɓa aka rangayi. Sai dai na ƙasar Faransa ya fi zafi. Shin a tunanin ku wannan kuɗaɗe za su kai nawa? Zahiri dai har yanzu ba a tantance ba, ana kan tattauna lamarin a Majalisar Ɗinkin Duniya, amma dai an yi kiyasci. Manyan shugabannin ƙungiyoyin 'yan kishin ƙasa sun yi gangami zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya domin nema wa ƙasar su 'yanci. Sun buƙaci ƙasar Faransa ta biya su waɗannan kuɗaɗe. A kiyasti an ce kuɗin za su iya kaiwa dala biliyan 150 zuwa dala biliyan 200. Amma ko shakka babu ƙasar Faransa ba za ta taɓa biya wannan kuɗi ba, domin tana da hujjoji za ta kafa da su. Za ta ce ai bayan ƙasar Haiti sun kashe musu mutane da dai abubuwa kala-kala. To Allah ya sa mu dace. A nan gida Najeriya kuma, shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ƙara samun wata sabuwar korar daga mazaɓarsa ta jihar Kano. Wani ɓangare na jam'iyyar APC reshen mazaɓar Ganduje, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa na jihar Kano, a ranar Lahadin da gabata ta sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar Abdullahi Ganduje. Makon da ya gabata ne mai baiwa yankin shawara kan harkokin shari'a Haladu Gwanjo ya sanar da dakatarwar, sannan ya bayyana dalilin da yasa aka dakatar da shi. Ɗaya daga cikinsu shine cin hanci da rashawa da kuma wasu munanan ayyuka. Ya ƙara da cewa mambobin jam'iyyar tara ne suka yanke shawarar dakatar da Abdullahi Ganduje a wannan mazaɓa. Sai dai kuma a wani sabon salo da aka yi a safiyar jiya Lahadi, wata ƙungiya da kirarin cewa su ne halattattun shugabannin zantarwa sun sake sanar da dakatar da Abdullahi Ganduje. A lokacin da sakataren ƙungiyar Jafar Ganduje ke jawabi ga manema labarai a matsayin wakili na shugabannin zantarwa su 11, ya danganta dakatarwar da ayyukan Abdullahi Ganduje ya yi wa jam'iyyar, musamman ma a babban zaɓen da ya gabata. Ya kuma yi zargin cewa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Ganduje ya kasa biyan haƙoƙin jam'iyyar. Ya zargi Ganduje da bada gudunmawa wajen rarraba jam'iyyar zuwa matakin unguwanni, wanda a cewarsa hakan babban abun kunya ne ga jam'iyyar. To masu kallo na, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.